Shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, inda yau za mu yi magana akan abin da ya shafi breast cancer, wato sankarar mama kenan. Da farko, me ake in aka ce sankarar mama, me ake nufi da shi? Sankarar mama yana faruwa ne a yayin da ƙwayoyin halitta na jiki suka fara taruwa a karan kansu, ba lokacin da jiki yake buƙatan su ba, ba kuma lokacin da wani sassa na jiki ya umarce su da su taru ba. To a lokacin da waɗannan ƙwayoyin halittan, cells kenan, suka taru ba bisa ƙa'ida ba, shi ne suke kawo wannan abin da muke ce ma breast cancer, wato sankarar mama. Abin lura a nan shi ne, daga lokacin da aka samu wani tsiro ko kuma wani gudari-gudari da ba a san da shi ba, wanda da babu shi misali, ko kuma wani ƙurji a jikin mama, to lallai ya kamata a garzaya zuwa asibiti ne, don akwai possibility ɗin kasancewa ko kuma fara samun faruwan ita wannan sankarar mama ɗin. A ire-iren sankarar mama da muke da su, muna da angiosarcoma, muna da ductal carcinoma in situ, muna da invasive lobular carcinoma, muna da male breast cancer da recurrent breast cancer, wato male na maza kenan, recurrent kuma mai zuwa ta tafi ta dawo. Alamomin cutar cancer ko kuma breast cancer, kansar mama kenan, akwai lump da thickening, wato kamar yadda na ce da farko, samuwar wani gudaji ko kuma wani ƙurji ko kuma wata tsoka ta taru da ba a san daga ina take ba. Sannan akwai change in shape ko size, wato canjin jikin maman kenan a shape ko kuma a size ɗin shi, ɗaya yafi ɗaya girma. Wannan dama normal ne, amma ya zamana bambancin ya yi yawa, to akwai possibility ɗin ita wannan cuta. Sannan akwai canji na jikin skin na jikin maman kenan, ko ya yi ja-ja-ja kamar ɓawon lemu haka da sauransu. Sannan akwai inverted nipple, wato lotsawan nipple na jikin mama kenan, kan mama. Akwai removal of the skin, wato skin ɗin ya dinga ɓarɓashewa, yana ɓarewa, da wasu dai sauran alamu. To a duk a yayin da aka ji irin waɗannan alamu ko makamantansu, akwai buƙatar a garzaya asibiti domin samun kulawar likitoci. Waɗanda suke cikin hatsarin kamuwa da wannan cuta sun haɗa da, akwai kasancewar ki mace. Kowace mace tana cikin hatsarin kamuwa da cutar kansar mama fiye da namiji. Sannan akwai age, shekaru kenan, ko in ce tsawon yawan shekaru, shi ma yana kawo mutum yana da cikin hatsarin kamuwa da wannan cuta kenan. Akwai history ko kuma condition na wani abu da ya taɓa, wani matsala da ya taɓa shafan mama, ko da ba a ce breast cancer ba ne, wani tsiro ne wanda likita misali ya ce ba cancer ba ne, amma akwai tsiro, so yana iya juyawa ya koma shi wannan sankarar mama ɗin. Sannan ana gadon shi, akwai hereditary, in akwai a tarihin wani a iyaye, uwa ko kaka ko makamancin haka da suke da irin wannan matsalar, to akwai possibility ɗin da an ga alamomi ya zamana ita ce. Sannan akwai being exposed to radiation, ga waɗanda aka taɓa ma x-ray da sauransu, to su ma suna cikin hatsarin kamuwa da shi wannan sankarar mama ɗin. Akwai obesity, ƙiba kenan. Masu ƙiba, irin ƙiba mara misali ɗin nan, yawanci su ma suna cikin waɗanda suke cikin hatsarin kamuwa da ita wannan cuta. Akwai early menstruation, yara mata da suke fara al'ada da wuri, su ma suna daga cikin waɗanda ke da akwai yiwuwar suna cikin waɗanda za su iya kamuwa da wannan cuta. Akwai matan da ba su taɓa ɗaukan ciki ba, juna biyu, akwai masu shaye-shayen giya da sauransu, akwai matan da aka taɓa cire ma tsiro, wanda already an riga an taɓa cire musu tsiro a jikin mama ɗin, to akwai yiwuwar su iya kamuwa da wannan matsalan. Sannan akwai waɗanda already dama sun Sun kamu da wannan sankarar mama ɗin a jikin mama guda ɗaya. To akwai possibility ɗin ɗayan shi ma ya iya harbuwa. To taƙaitaccen bayani kenan akan sankarar mama. Insha Allahu nan gaba za mu zo muku da hanyoyin kariya da kuma process na magance shi da sauransu. Na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.